Wannan huɗuba tana magana akan wata gaba da take jikin ɗan adam mai hatsarin gaske da kuma mafiya rinjaye a wannan zamanin. Wannan gabar ita take halakar da mutane. Wannan gabar ita ce harshe. Yadda mutane suke sake harsunansu su yi ta maganganun da ba su dace ba, wasu har a gidajen rediyo, wasu a kafafen intanet, wasu kuma a majalisi. Haka kawai mutane su share fili su zauna akan hanya su ta zagin duk wanda ya wuce. Kana ɗauka ma kanka bala'in da yana da wahala ka samu gafararsa wallahi. Domin duk wanda ya wuce ka zaga yana da wahala ka sake samun sai ya fi maka. An tafi kenan har iya tashin alkiyama. Kuma kana rubutu da hannunka a wayarka, ka zagi wanda kake son zagi ka tura a duniya. Sharrin da kai zai fito daga ɗakinka, ya shiga gidanku ya fita, ya shiga anguwarku ya fita, ya wuce lokal ɗinku ya fita, ya wuce ƙasarku ya fita, ya shiga duk duniya. Duk wanda ya karanta sai ya maka shaida a ranar tashin alkiyama ka zagiwa ne. Kuma wallahi sai ka ɗauki wannan bala'i. Ba wanda zai yafe maka in ba wanda ka yi ba. Mutane suna ɗaukar harshe, wasu biyan su kuɗi ake su shiga gidan rediyo su yi ƙarya, wasu kuma su je su faɗi abin da ba shi kenan ba. Mutane sun mai da harsunansu ya zama abin wasa. Da haka sai mutum ya yi ta faɗan abin da ya ga dama, ya tura a duniya, ya zauna a majalisa a bakin hanya, ba sisin kwabo, ba aikin komai, babu zikirullahi, ba komai. Tun ya zauna ya ɓata ma kansa lokaci a bakin hanya. Duk wanda ya wuce ya zage shi, sai shi ma mun ji an ce kaza ne. Wani ma zai wuce, kai ma ka ji an ce kaza ne. A rana wani sai ya zagi mutum sama da 20. Ina za ka je da wannan nauyi? Zala ce zamanul fitna falzam baitak. Zamanin fitina ka lizumci ɗakin ka ya fi ma alheri. Ka zo ka zauna bakin titi kana zagin uban kowa, ka saki harshe ka faɗi duk abin da ka ga dama, za ka gamu da bala'i. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya wuce, haddi aka yi wa mutum na yayi laifi, an masa haddi, an busna shi. Wani yake magana ya ce ka dubi mutum da yayi shiru da bakinsa da bai fi masa ba. Ya zo yanzu an kashe shi kisan da za a yi makare. Ana tafiya manzo Allah ya samu jaki ya rube yana wari, ya ce ku sauko ku ci naman jaki dan ya fi muku alheri da abin da kuka faɗa. Aisha ta ce ba wata mata gajeruwa, manzo Allah ya ce kalmar ki nan da kika ce gajeruwa, da za a sa ta a teku sai ta rina wannan ruwan. Ina muke yanzu? Tani su zauna suna zagin uban kowa, su ci mutuncin kowa, su kafa majalisa ta zagin mutane. A zo a yi tai da mun san bala'in da muke ja ma kanmu, wallahi da mutane sun daina, saboda musifa ce wallahi. Kuma duk daga kyawun ayyukan ka za a biya shi ranar tashin alkiyama. Duk sallolin da kake wallahi sai an ɗeba an biya shi. Da haka kai ma kanka faɗa. Godiya ta tabbata ga Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsari daga sharrin rayukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda kuma Allah ya batar da shi ba shi da mai shiryar da shi. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin tsoron Allah shine mafita guda ɗaya. Bayan haka ya ku bayan Allah, yana daga cikin abin da Allah ya bambanta ɗan adam da sauran dabbobi shine ya ba shi ni'imar harshe wanda yake isar da saƙonni da harshensa. Da harshe ne ɗan adam yake furta dukkan abin da yake furtawa. Ni'ima ce wadda Allah ya fifita shi da ita, ya ba shi wannan harshe ɗin. Da harshe ne ɗan adam yake fito da abin da yake cikin zuciyarsa. Da harshe ne ɗan adam yake amsa tambayoyin da Allah ko mutum zai yi masa. Da harshe ne ɗan adam yake bayyana abin da yake nufi a cikin ransa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ban sanya maka idanuwa guda biyu ba kai mutum, kuma ba na sanya maka harshe da labban baki guda biyu wanda suka rufe bakin ba. Wannan harshe ɗin ni'ima ce mai girma daga cikin ni'imomin Allah da ya ma ɗan adam a kansa. Lakin sai dai idan ɗan adam ɗin ya samu mawafaƙa da wannan harshen ya ta aikata alheri da shi, ya yi abubuwa na gyara, To zai azurta da wannan harshen a cikin wannan duniya, kuma zai azurta da wannan harshe a lahira. Amma idan ya kuskura wannan harshen ya kauce daga tsarin Allah, to wannan ɗan adam ɗin ya taɓe, ya yi asara, kuma duniya da lahira ya taɓe. Wannan harshen da shi ne ɗan adam yake furta asalin musulunci da tushensa, domin kalmar tauhidi ta la ilaha illallah ita ce mafificin abin da ɗan adam zai faɗa, kuma ita ce mafificiyar magana da ɗan adam zai yi. Da harshe ne ɗan adam yake furta wannan kalma, wanda take fitar da ɗan adam ɗin daga da'irar kafirci zuwa gidan musulunci, wanda kuma wani lokaci harshen yakan fitar da mutum daga da'irar musulunci zuwa gidan kafirci. Wannan harshe da shi ne ɗan adam yake furta maganganun alheri a bisa nau'o'in halayyar da yake samun kansa. Ƙur'ani yana cewa babu alheri cikin mafi yawan mitin da mutane suke yi a rayuwar duniya, sai mitin ɗin da ya zama an yi umarni da a yi sadaka, ko kuma an yi umarni da abin da shari'a ta yadda da shi, ko kuma an yi umarni da abin da zai gyara tsakanin mutane. Wanda ya aikata haka yana neman yardar Ubangiji, Allah ce da sannu za mu ba shi lada wanda yake mai girman gaske. Ya kai mutum musulmi, da wannan harshen ne ake umarni da abu mai kyau, da wannan harshen ne mutum yake ba da umarnin abubuwa kyawawa, da kuma wannan harshen ne ɗan adam yake amfani da shi wajen hana munanan ayyuka. Da wannan harshen ake kira zuwa ga addinin Allah, da wannan harshen ne ake bayyanar da gaskiya, a yi magana mai kyawu, a yi bayani. Da wannan harshen ɗan adam yake karatun Alƙur'ani, da wannan harshen ɗan adam yake karanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wannan harshen yake tasbihi ma Ubangiji, da wannan harshen yake kabbarori ma Ubangiji, da wannan harshen ne ɗan adam yake ambatan Allah. Kai a taƙaice musulmi ba zai gushe ba harshensa yana ɗanye wajen ambatan Allah. Haka ya kamata ya zamanto: yawaita tasbihi, yawaita kabbarori, yawaita alhamdulillah, yawaita faɗin la ilaha illallah, hatta wanzazzun ayyuka wadda ake kiransu baqiyatu salihat, kamar subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, dukkansu da harshe ake yi. Shi yasa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya kasance daga cikin addu'o'insa yana cewa, Allah ina roƙonka zuciya kubutatta wanda ta zamanto Allah ne kaɗai a cikinta, babu shirka, babu wani al'amari. Kuma ina roƙonka ya Allah harshe na gaskiya wanda ke furta gaskiya bai yin ƙarya. Wannan harshe ɗin da shi ne ake gaskata labarbaru da suka zo daga Alƙur'ani, da shi ake furuci na alheri, da shi ne ake bayyana da'awar Allah zuwa kiran ga Allah tabaraka wa ta'ala, da shi ake umarni da kyawawan halayya, da shi ne kuma ake hana munanan ɗabi'u. Da harshe ne ake sulhu a tsakanin mutane idan sun samu saɓani, da harshe ne ake kwaɗaitar da mutane ayyuka nagartattu suke aikatawa, da harshe ne ake kwaɗaitawa al'umma dukkan falala da abin da Allah tabaraka wa ta'ala zai bayar a gobe kiyama gidan aljanna. Da harshe ake tsoratar da mutane dukkan wani sharri na duniya ko kuma na lahira, da matakan da za su kai ɗan adam zuwa ga wannan harshen da zuwa ga wannan sharri din. Ya kai ɗan uwana musulmi, wannan harshe ko dai ya zamanto shaida a kanka akan alherin da kai da shi, ko kuma wallahi billahi ya zamanto sharri akan ka ranar tashin alkiyama akan abin da ka aikata na sharri da shi. Mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala a cikin harsunan mu, kada mu bar harshe ya faɗi barna, kada mu bar harshe ya kira zuwa ga bata, kada mu bar harshe ya kira zuwa ga kafirci, kada mu bar harshe ya kira zuwa ga cin mutuncin wani, kada mu bar harshe ya rinka faɗan barna, kada kuma ya rinka faɗan abubuwa. Ya zamanto wala Allah da za ka yi magana ka kula da abin da ƙarshen abin da ka faɗa harshen ka zai jawo maka, mai yiwa da ka kame daga wannan maganar baka faɗe ta ba. Ya kai musulmi, illolin harshe a jikinka, duniyarka da lahirarka suna da yawan gaske. Mafi girman illar harshe, mafi sharrin illar harshe shine ya furci da kafirci.
Mafi illar harshe shi da ya yi furuci da bata, ya yi faɗi wasu maganganu da za su zama kishiyar musulunci, ya faɗi kalmomin da za su yaƙi addini, su yaƙi masu addini, wadda ba su yi daidai ba da abin da musulunci ya zo da shi. Yana daga cikin illoli na harshe mutum ya rinƙa yin kalmomin ba'a ga ɗan uwansa, mutum ya rinƙa yin kalmomin izgili da alƙur'ani ko ga masu addini ko kuma ma da ayoyin Allah. Mutum ya zamanto yana yin ba'a da addinin Allah, mutum yana faɗan naƙasun masu imani, ba ka da abin da za ka faɗa sai dai ka zauna ka ce wane ya yi kaza, ka ɓaci wane, ka ce wane kaza ne, kana ta naƙasar da darajar mutane. Ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala cikin abin da kake furtawa na kalmomi. Auna kalmomin kafin ka faɗe su, yi ma kanka hisabi kafin ka faɗa. Shin abin da ka faɗa gaskiya ne? Kuma abin da ka faɗa zai taimaki addini, zai taimaki mutanen addini? Ko abin da ka faɗa ɓarna ne, zai tozartar da musulmai da addininsu? Ko ma dai wanne ne ka sani, kai Allah zai tambaya kalmomin da duk ka yi su, ko ma waɗanne iri ne. Ka ji tsoron Allah ya kai musulmai, ya kai musulmi, ka ji tsoron Allah Ubangijinka. Kada ka faɗi magana sai wacce ta zamanto gaskiya. Kada ka faɗi barna. Kada ka kira zuwa ga saba tsakanin mutane. Kada ka yi kira zuwa ga batar da mutane. Kada ka kawo abin da zai yaƙi addini, ya yaƙi kuma al'ummar musulmai ko na ƙasar su. Yana daga cikin illolin harshe da suke da yawa, yi ma Allah ƙarya. Daga mutum ya sharo ƙarya ya ce ai Allah ya ce kaza, bai da nassi, bai da hadisi, bai da komai. Zai ƙago magana ya faɗa a cikin shari'ar Allah bai sani ba. Gashi kuma Allah ya ce babu wanda ya fi ka zalunci ka faɗa ma Allah maganar da ba haka take ba. Zai yi magana a cikin addini bai da ilimin wannan maganar, ya rinka cewa ai Allah ya halatta kaza, kuma alhali Allah bai halatta ba, ko kuma ya ce Allah ya haramta kaza, amma kuma Allah ɗin bai haramta ba. Babu azzalimi a cikin al'umma kamar wannan. Wannan yana daga cikin laifin harshe mafi girma. Yana daga cikin illolin harshe cin naman waɗanda suke musulmai, da yi musu giba da annamimanci, da tozarta mutuncinsu da wulaƙantar da su, da yin bincike akan laifuffukansu ba tare da sun yi ba, da zance da yawan zance akan kurakuransu, da yin ƙoƙari wajen bincike na gano kuskuren wani domin ka samu ka cusa ma wani jin haushin wani a cikin al'umma. Yau wannan al'ummar haka ta dawo ta hanyar rubuce-rubucenta a yanar gizo da dai sauran wasu al'amura da ake ta yi. Mutane suna bincike sai sun samo laifin wani sun yi magana, ko kuma su tozarta shi, ko su wulaƙanta shi, ko su so danginsa, ko kuma su soki nasabarsa, ko ma su tono asalinsa su rinƙa faɗa. Ƙur'ani yana cewa bane da kalmar azaba ta tabbata ga irin masu wannan hali. Yana daga cikin laifi na harshe yin tafiya da annamimanci. Ka ɗauki zancen wannan ka kayi waccan anguwar, ka ɗauki zancen wani daga can ka kayi ma wancan, wai buƙatar ka shine da haka za ka samu abinci, ko da haka za ka samu kuɗi, ko kuma da haka ne kake da tunanin za ka raba tsakanin waɗannan mutane ka cusa gaba. Tunaninka shine ka yanke ‘yan uwantakar da take tsakaninsu, ka ɓata abotar da take tsakaninsu. Wannan annamimanci da kake faɗa a tsakanin mutane, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa'adi a kanka, mummunan wa'adi da cewa ba za ka shiga aljanna ba. Manzon tsira ya ce dukkan annamimi mai ɗaukan magana daga nan ya kai can don ɓata tsakanin mutane, manzon Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Amma umurce mu da kada mu saurari irin wannan mutumin, kada mu yi masa da'a, kada ma hankalinmu ya koma zuwa gare shi, kada ma al'amarinmu ya damu da shi. Domin Alƙur'ani ya ce kada ka bi dukkan wani mai yawan rantsuwa wulaƙantacce, mutumin da yake nune, mai tafiya da annamimanci, mai hana alheri, mai shishigi, mai zunubi a cikin dokokin Allah. Yana daga cikin illar harshe ya ku mutane, shaidar zur, baka gani ba, ba a yi da kai ba, baka sani ba, ka zo ka dora ba da shaida a kai. Mutum ya zo ya yi shaida akan barna, shaidar da bai cancanci yin ta ba, sai dai kuma yana ba da shaida akan wannan ba dan komai ba, Sai dan kwaɗayi da yake da shi akan wanda yake bin baya. Yana yin wannan ne ko dan abota, ko dan kusanci, ko wani amfani da zai samu, ko kuma ya musharaka da shi cikin wani aiki ko sana'a su. Yana ba da shaida ta ƙarya akan mutumin da bai san abin da ake faruwa ba. Babu abin da ya ɗauke shi wannan sai soyayyar da yake ma wannan mutumin, ko kwaɗayin abin hannunsa, ko kwaɗayin muƙami, ko kuma dai wani abu. Yana faruwa yadda mutane suke ɓata wasu don su samu matsayi a gurin waɗanda suke raba matsayi. Don haka zai shaidar ƙarya, ya faɗi ƙarya, ya faɗi ɓarna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ka aikata manya-manyan kaba'irai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku saurara, shaidar zur. Bai gushe bai na maimaitawa har sai da sahabban annabi suka ce kaito, ina ma da manzon Allah ya yi shiru. Yana daga cikin aibin harshe, ya ku mutane, musu akan barna. Kaga matasa sun haɗu ba su da aiki sai musu akan bol, sai musu akan nambobi, sai musu akan wasu al'amura, su ɓata lokaci awoyi. Da mutum zai zauna yana la ilaha illallah da ya fi masa alheri, da zai zauna yana Allahumma salli ala Muhammad da ya fi masa alheri, da zai zauna ya karanta alqur'ani da ya fi masa alheri, da zai zauna ya ce astaghfirullah da ya fi masa alheri. Amma za ka ga tun da safe, tun ƙarfe 9 wani har 10 har 12 za ga bayi da aiki sai musu, jidali akan barna. Wannan barnar da yake yi ba shi da wata manufa, wannan musun da yake bai da wata manufa illa ba wai burinsa ya kare gaskiya ba, ba kuma musunsa ya tozartar ya rusa ƙarya ba, a'a, yana jayayya ne kawai ba tare da haƙƙi ba. Nama kawai ma wani lokacin jayayyar ta rasar kunya ne da zage-zage da ɓatunci a tsakani, da samar da wasu al'amura da ɗora gaba a tsakanin mutane. Yana daga cikin aibin harshe, ya ku bayan Allah, zagi da wasu matasa suka mai da zagi. Wasu ma karmar arne yake kiran ɗan uwansa, shi ba ce ya kai arne. Haka suke zagin juna, suna la'antar iyayensu. Wannan musifa ce mai girman gaske. Wani ya ce in abu kaza bai yi ba Allah ya tsine masa, wai roƙon ma Allah yake Allah ya la'ance shi da harshensa. Yana roƙon Allah ya ce Allah ya tsine masa, ko in ba a sha bol ɗin nan ba Allah ya tsine masa. Yanzu roƙon Allah yake yi, yana roƙon Allah ne da Allah ya masa tsinuwa. Dan me sai kayi addu'a Allah zai tsine ma? Akan me? Mumini bai zamanto mai zagi ba, mumini bai zamanto mai la'ana ba, mumini bai zama mai alfasha da harshe ba, mumini bai zama mai sake harshen sa duk yadda ya ga dama ba. Tsarkake harshenka daga la'anar mutane, ka tsarkake harshenka daga yi wa mutane ƙazafi, ka tsarkake harshenka daga jifan mutane daga abin da Allah ya kuɓutar da su. Qur'ani yana cewa waɗanda suke cutar da muminai maza da muminai mata ba tare da abin da suka aikata ba, waɗannan sun ɗauki nauyin zunubi mai girma, kuma sun yi ƙiran ƙarya, sun ɗauki zunubi wanda yake a bayyane. Tuhumar musulmi bai aikata aikin sharri ba, jifansa da kalmomi munana da yi masa ƙazafi, la'ana ce wanda kake jawo ma kanka daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin aibin harshe na wanda ya wake da hatsari cewa Allah ya sanya yin haddi akan wanda ya ƙazafi ma wani a masa bulala guda 80, kuma a juyar da shaidarsa ba za a karɓa ba, kuma a masa hukunci da shi fasiki ne, saboda sakamakon ƙaryar da ya akan wani da irin barnar da ya zo da wani. Ya ku musulmai, yana daga cikin illar harshe mutum ya rinka ƙarya. Manya za ka ji suna ƙarya, suna faɗan ƙarya, kowa ya san ƙarya ne. Wani ma in ka tambaye shi cewa zai yi ƙarya nake yi, da kansa yake faɗa. Wace irin shaida ce wannan? Da kanka kana yi ma kanka shaidar ƙarya. Mutane da dama ba sa kiyaye gaskiya a cikin mu'amalar su ta saye da sayarwa, a cikin mu'amalar su ta siyasa, a cikin mu'amalar su ta abin nan ta kasuwanci, a cikin mu'amalar su ta sauran dukkan wasu al'amura. Ba sa kiyaye harshen su da neman yin gaskiya, suna yin ƙarya. Wannan musifa ce mai girma. Ka yi wa mutum ƙarya, ka yi wa mutane ƙarya cikin mu'amala don ka samu kuɗi, ka yi ha'inci, ka yi gishu, ka yaudari mutane, mutane su yi tsammanin gaskiya kake, Allah ya san kai maƙaryaci ne. Ya ku mutane, musulunci ya tarbiyyantar da harshen musulmi, ya ladabtar da mutum idan zai yi magana, labudda ya faɗi gaskiya, Labudda ya furuci da gaskiya, labudda ya nisanci abin da yake ƙarya na barna. Sake harshe akan komai ka faɗi abin da ka ga dama musifa ce bai girma. Ya zo a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa lalle bawa zai yi magana da wata kalma wanda za ta jawo masa fushin Ubangiji, baya tsammanin kalmar za ta kai shi inda ta kai shi, amma sai ta kai shi ya nutse a cikin jahannama. Kuma nisan da zai yi bayan ya nutse ya fi tsakanin nisan gabas da yamma. Ya ce manzo Allah yake cewa wani mutum zai yi magana da kalma kyakkyawa wacce baya tsammanin za ta kai shi inda za ta kai shi, har sai ta kai shi Allah ya yarda da shi, har ranar da zai gamu da Allah, Allah yana yarda da shi saboda daɗin kalmar. Ya ku ƴan uwana musulmai, mu ji tsoron Allah cikin kawunanmu, mu ji tsoron Allah kuma cikin harsunanmu, mu kiyayi zagin mutane, mu kiyayi annamimanci, mu kiyayi giba, mu kiyayi cin mutuncin wannan al'umma, ko dan siyasa, ko dan kasuwanci, ko kuma dan wata mu'amala. Mu nisanci zagin kowa, mu daina kuma bin tsiraicin mutane sai mun same su da laifi. Mu daina yin ƙarya a cikin kasuwancinmu da rantsuwa akan ƙarya. Mu daina yin shaidar zur abin da ba mu tabbatar ba, mu zo mu rinka ba da shaida akai. Mu nisanci zinɗewa mutane da kuma nuna su. Mu nisanci musu ba'a, mu nisanci wulaƙantar da mutane, mu nisanci yin zance a cikin mutuncin mutane, a cikin abin da kai ka sani babu gyara, babu wani amfani a ciki, innama kawai ka shagaltu ne da bata ma kanka lokaci cikin abin da babu alheri a kansa. Ya ku bayin Allah, hadisin manzon Allah mafi tsoro da yake cewa musulmi wadda musulmai suka kubuta daga harshensa ne. Duk musulmin da zai zama harshensa yana zagin musulmai, wannan definition din yana nuna maka cewa ba musulmi bane shi. Musulmi na gari, in ji annabi, shine wanda musulmai suka kubuta daga harshensa, baya zagin su, baya annamimancin su, baya wulakanta su, baya tozarta su. Musulmi kamili cikakke shine wanda musulmai suka kubuta daga sharrin harshensa, bai zamanto mai musu giba ba, bai zamanto mai annamimanci ba a tsakaninsu, bai zamanto mai musu ƙarya ba, bai zamanto mai musu shaidar zur ba, bai zamanto yana musu ba'a ba, bai zamanto yana izgili da su ba, bai zamanto mai yada isha'at, labarun ƙarya a kafafen intanet ba, bai zamanto mai ƙarya a kansu ba, bai zamanto mai jifansu da ƙazafi ba, bai zamanto mai tuhumar su ba. Wannan shine musulmi cikakke. Da yawa hasada tana ɗaukar su a cikin mutane, ya zauna ya ta zagin wani saboda hasada, dan Allah ya ni'imta wani, ba shi da aiki sai zagi, sai zance akan labaran wasu mutane. Yana zance akan abin da ƙoƙarinsa shine ya jefa gaba a tsakanin wanda yake zance da shi, ya soki mutuncin mutumin da yake zagi, ya soki ƙabilarsa, ya soki yarensa, ya soki ma dukkan wasu al'amura nasa. Ya ta bibiya sai ya samo kuskurensa, ya yi ƙoƙari sai ya ƙasƙantar da shi a idon wanda yake gaya ma. Babu abin da ya jawo masa wannan illa cutar da take cikin zuciyarsa ta hasada, wadda kuma shaidan yana da buƙatar haka domin ya halakar da shi. Da yawa za ka same su cikin majalisi ba su da aiki sai zagin wane, su ambaci wane, su aibanta wane, su faɗi maganganu akan wani, yana can bai san ma ana maganarsa ba. Gobe kiyama za ka haɗu da shi, kuma wallahi daga ibadarka za a biya shi. Ka kiyayi wannan. Za ka zo kai sallah dan wani, za ka yi karatun alkur'ani dan wani, za ka yi tasbihi dan wani, da salatocinka da zikirorinka da karatunka na alkur'ani duk sai an kwashe an biya waɗanda ka zaga ranar tashin alkiyama, domin ba ka da abin da ka zo da shi in ba wannan ba. Saboda zuciyarka akwai hasada, zuciyarka akwai gaba, babu abin da kake so shine ka zartar da abin da zuciyarka ta sawwara maka, sannan harshen ka ya musharaka da kai cikin waɗannan maganganu domin kaskantar da mutane, domin bayyanar da kurakuransu, domin jawo makanka aikin sabo. Ka ji tsoron waɗannan irin mutane, kada ka buɗe musu ƙofa domin su yi magana tare da kai cikin haƙƙin da ya shafi wasu mutane ko cikin mutuncin wasu mutane. Ya ku musulmai, mu ji tsoron Allah, mu tsarkake majalisunmu daga ire-iren waɗannan abubuwa munana. Mu daina son yaɗa cuta, mu daina son yaɗa sukan al'umma, mu daina son yaɗa wasu al'amura waɗanda ba su dace ba. Alƙur'ani yana cewa Lalle waɗanda suka zamanto suna son yaɗa alfasha a cikin mutane da suka yi imani, Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗi a cikin wannan duniya da kuma lahira. Allah ya sani alhali ku ba ku sani ba. Allah kai tsira a bisa annabinka sallallahu alaihi wasallama tare da alayensa kamar yadda kai a bisa Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya Allah kai albarka akan Muhammad kamar yadda kai wato da alayensa kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim alaihi salam, domin kai ne abin yabo kuma abin jinjina. Ya Allah kai wa musulmai maza muminai gafara. Ya Allah kai wa muminai maza gafara. Ubangiji kai wa muminai mata gafara. Ya Allah kai wa musulmai maza gafara. Ya Allah kai wa musulmai mata gafara, rayayyu daga cikin su da kuma matattu. Ya Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Ya Allah ka kaskantar da shirka da masu yinta. Ya Allah ka kasance a gare mu mai taimakon mu, kai ne mai ƙarfafa mu. Ya Allah kada ka ba mu wani fajiri dama akan mu. Ya Allah ka gamsar da mu abin da ka ba mu a duniya komin karancinsa. Ya Allah ka sauƙaƙa mana dukkan al'amura su zamanto da sauƙi, dukkan abin da ya zamanto da tsanani ya Allah ka sauƙaƙa shi. Ya Allah ka sanya mana mafita daga dukkan wani kunci da muka shiga. Ya Allah dukkan wani takaici da ya dame mu ka sanya mana mafita daga cikinsa ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ka haɗa kalmar musulmai guri ɗaya. Ya Allah ka tattara zukatansu akan abu ɗaya. Ya Allah ka yi muwafaƙa ma waɗanda suke musu jagorori cikin abin da kai kake so ka yarda da shi. Ya Allah ka yi riko da ƙwaƙwalenmu zuwa ga maka biyayya da jin tsoronka ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ka sanya wannan gari ya zamanto nitsatsen gari. Ya Allah ka sanya masa wadata da sauran dukkan garuruwan musulmai. Ya Allah na baka ajiyar wannan ƙasa, Ubangiji ya Allah ka amintar da ita. Ya Allah muna danka wannan ƙasa a hannunka, Ubangiji ka amintar da mu da ita. Ya Allah ka saukar mata da aminci. Ya Allah ka amintar da ita daranta da rananta, samanta da ƙasanta ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka tsare wannan ƙasa daga zaluncin masu zalunci, daga ɗagawar masu ɗagawa, daga ƙetare iyakan masu ƙetare iyaka. Ya Allah dukkan wanda yake nufin wannan ƙasa da bala'i, muna roƙonka ya Allah ka shagaltar da shi da kansa. Ya Allah ka amintar da wannan ƙasa. Ya Allah ka amintar da mutanen cikin wannan ƙasa. Ya Allah ka kyautata shugabancin waɗanda suke shugabanci. Ya Allah ka yassar al'amuran mu. Ya Allah wanda duk yake nufin wannan ƙasa tamu da mummunan al'amari, Ubangiji ka shagaltar da shi ya Allah. Ya Allah ka mai da makircin sa karan kansa. Ya Allah ka sanya tsare-tsaren su zamanto halaka kan shi. Ya Allah ka kiyaye garinmu. Ya Allah ka kiyaye garinmu daga wasan masu wasa, daga makircin masu makirci, daga shishigin masu shishigi. Ya Allah ka tsare mu ubangijin talikai. Ya Allah kai mana muwafaka cikin al'amuran mu zuwa ga abin da kai ka yarda da shi ya Allah. Ya Allah ka sanya gyara cikin al'amarin mu da garin mu da kuma ƙasar mu ya Allah. Ubangiji ya Allah ka sanya Najeriya ta zamanto amintacciya wanda ake amintuwa a cikin ta ya Allah, da sauran dukkan garuruwan musulmai. Ya ubangijin talikai, ya mafificin mai kiyayewa, ya mafificin mai kiyayewa, ya mafificin mai kiyayewa, muna roƙonka ya Allah ka kiyaye wannan ƙasa. Ya Allah ka kiyaye mutanen wannan ƙasa daga dukkan wata fitina. Ya Allah ka mayar da makircin maƙiya kansu. Ya Allah ka mayar da wannan gari ya zamanto amintacce da rahamarka ya Ubangiji mafi rahama. Ya Allah ka isar mana daga dukkan masu sharri. Ya Allah ka isar mana daga dukkan sharrin masu sharri. Ya ubangijin talikai, wanda ke nufin ƙasar nan tamu da wani musifa da wata fitina, ya Allah ka shagaltar da shi da kansa, ka mayar masa da fitinarsa. Ya Allah ka mayar da makircinsa a kansa. Ya Allah ka kiyaye mu. Ya Allah ka babu aminci cikin ƙasar mu. Ya Allah ka tsare mu daga dukkan wata fitina. Ya Allah duk wani sharri da kaidin ma fajirai, Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka tsare mu. Ya Allah ka tsare mu daga kaidin masu makirci. Ya Allah kai ne wanda kace ma abu yakan zamanto ya kasance. Ya Allah muna roƙonka ka kasantar da aminci a cikin wannan ƙasa. Ya Allah waɗannan azzalumai da suke tada hankalin al'umma, idan za su shirya Ubangiji ka shirya su. Ya Allah idan ba za su shirya ba, kwakwalensu suna hannunka, kai yadda ka ga dama da su ya Allah. Ya Allah kada ka bar wani ɗaya daga cikin su. Ya Allah ka nuna mana ikonka a cikin su. Ya Allah ka nuna mana ikonka a cikin su, domin kai ne mai iko, mu ba mu da iko. Ya Allah kai ne ka sani, mu ba mu sani ba. Ubangiji ka kiyaye ƙasar mu. Ubangiji ka kiyaye mu daga dukkan sharri. Ya Allah cikin mu akwai raunana waɗanda ba su da lafiya, ka ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiya ka ƙara musu. Ya Allah akwai mutane da suke rayuwa ba su da abin da za su ci. Ubangiji kai ne mai ciyarwa, ka ciyar da su. Ya Allah kai ne mai sauƙaƙar da al'amura, ka sauƙaƙa musu. Ya Allah kai ne mai buɗe ƙofofin alheri, ka buɗa mana ƙofofin alheri.
Ya Allah, muna roƙonka ka dawwamar da ni'imarka da amincinka a wannan ƙasa. Ya Allah, muna roƙonka kai mana muwafaqa cikin wannan addu'a. Ya Allah, ka amsa mana ya Allah. Ubangiji ya Allah, ka amsa mana ya Allah. Ya Allah, kada ka ba mu wata fitina mazauni a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, kada ka ba mu wata fitina mazauni a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, kada ka ba mu wata fitina mazauni a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, ka tsare mu ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, ka karɓi wannan addu'a. Ya Allah, ka karɓi wannan addu'a domin kai ne mai ji kuma mai gani. Ya Allah, ka karɓi tuban mu ya Allah, domin kai ne mai yawan karɓan tuba kuma mai tausayi. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ya ku bayin Allah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.